Ku yi wannan, za ku yi total ne a ƙarshe. Nan ka samu 10, nan 7, nan 2, nan 1, nan 2, nan 1. Za ka yi total a ƙarshe, sai ka rubuta ka ga nawa ka samu over 100. Over 100 ce jarabawa. Ina zuwa. An ji an yi total? A yi total ma. An yi total. To suwaye suka samu 80 zuwa 100? Ko kuma in ce zuwa suka samu 90 zuwa 100? 90 zuwa 100. Na'am, nawa ka samu? 92. Akwai wanda ya samu 90? 80 zuwa 90. Ga wata can, ga wannan. Bai. Ina zuwa, ina zuwa. Nawa ka samu? 80? Nawa kika samu? 81. To, 70 zuwa 80. Su daga hannu suka samu 70 zuwa 80. 70 zuwa 80. To, 60 zuwa 70. 60 zuwa 70. 50 zuwa 60. 50 zuwa 60. 40 zuwa 50. 40 zuwa 50. 30 zuwa 40. 30 zuwa 40. 20 zuwa 30. Ba zancen tawalo fa, abinda ka rubuta na gaskiya shi zaka. 20 zuwa 30. 10 zuwa 20. 10 zuwa 20. Ƙasa da 20 to shine 10 zuwa 20, babu 10 zuwa 20. To. A wannan tambayar, wannan tambayoyin, ina fatan ku ajiye su, kar ku taɓa su. Idan mun yi darasinmu kuma, to sai ku zo ku kuma kanku jaraba. Amma ina tabbatar muku da cewa wanda zai ci 30 a jarraba wannan ba ƙaramin gwarzo ba ne. Waɗanda suka ci makin nan da yawa ya nuna suna buƙatar taimako mai tarin yawa don su gano kansu. Amma wannan da gaske nake, kuma sai mun zo exercises ɗin nan za su gane haka. Amma aƙalla you have to start from somewhere. Dole dai ka san kai daga ina zaka. Idan ma ka fahimci kuskure, to ka san cewa abin da ka fahimta kuskure ne. An gane? An gane? To, za mu ɗan a huta minti 1 ko 2, sannan za mu dawo mu ci gaba. Amma hutun namu, ina son kowa ya kalli abokin da yake kusa da shi. Kowa ya kalli abokin da yake kusa da shi, ya karanta masa hadisin da yake jin ya fi haddace shi sama da komai, da sauri kuma ba jan numfashi. Ba jan numfashi. Bismillah. Ka zaɓi hadisin da kake jin kayi masa hadda ba ta wasa, ba jan numfashi.